Sauraro, idan za ku iya tunawa, mun kwana ne a inda muka ji Shatu ma hawaye take yi, yanzu Innaji da gatanki muke yawo, ba ma nan garin ba ma can, mu ne har nan Nijar, ashe asalin mu 'yan Najeriya ne. Innaji ta dafa kanta ta ce, ƙaddarar haihuwarki ce Shatu, da ta wannan abin da ke cikina. Idan kin sadu da dangina ki ce su yafe min. Na mutu ina tsananin kewarsu. Share hawaye ta yi ta ce, insha Allah Innaji ba za ki mutu ba, da ƙafarki za ki ga danginki. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Suka farka. Innaji ranar ta ɗan ji sauƙi, har yamma Shatu na tare da ita, ta kasa motsawa ko nan da can. Ranar kam jikinta sanyaye yake, duk tsiwar da masifar ta zubar. Tana gefen Innaji a zaune kan tabarmar karauni. Innaji ta tsefe mata kanta, ta wanke tas da kanwa da karkashi, sai ƙyalli gashin yake yi. Ya sha man kwakwa, kasancewar Shatu mai gashi ce na ban mamaki, tamkar mutanen ƙasar Hindu, don ma ba ta son gyara shi. Da ƙyar take barin Innaji ta taɓa mata kai, shi ma sai ta yi mata jan ido. Har aka gama tana kwance lamo, ba mai magana tsakaninsu. Ita Innaji tana karatun Suratu Maryama, ita kuma Shatu ta lula duniyar tunani. Gaba ɗaya ta rasa sukuni har la'asar ta yi kafin ta miƙe ta yi alwala ta kuma zuba wa Innaji ruwan alwala. Innaji ta karɓa tana murmushi, Allah ya yi miki albarka Shatu, ya sa ki cimma dukkan burin da nake miki fata a rayuwarki. Amin, Shatu ta faɗa murya a shaƙe. Suna idarwa Innaji ta aike ta gidan Modibo karɓo rubutu. Duk tsokanar da yara suke mata a hanya ranar banza ta yi musu, burinta ta je ta dawo ta iske Innaji lafiya sumul. Don haka take ta sauri kamar za ta tashi sama. Ko mintuna 2 bata yi ba a gidan Modibo ta juyo a sukwane, ko saurarar Gwaggwaji Salame da take ƙwala mata kira bata yi ba. Kamar an cillo ta haka ta afka tsakar gidan da sauri, ta saki ajiyar zuciya haɗe da cewa, alhamdulillah Allah. Innaji, na ɗauka kafin na dawo kin mutu. Murmushi Innaji ta yi kafin ta furta, mutuwa ai sai lokaci yayi. Aishatu da sauri ta dube ta jin sunan da ta kira ta da shi. Innaji ta waro ido ta ce, lafiya? Ta hau girgiza kai, ji na yi kin kira ni da sunan da baki taɓa kira na da shi ba. Dariya kawai ta yi tana shan rubutu, ta haɗe da kallon Shatu, kallo mai nuna tsananin ƙauna da take mata. Cikin dare Innaji ta fara jin ciwon naƙuda, tun tana daurewa har abin ya ci ƙarfinta, ta miƙe da ƙyar ta buɗe wata adaka ta zaro wasu hotuna da biro, ta rubuta adres ɗin family house ɗinta ta naɗe a takarda. Ko ba komai bata san yadda ta Allah za ta kasance ba. Da ƙarfi da ƙarfi ciwon ya zo mata har bata san lokacin da ta fara tashin Shatu ba. A razane Shatu ta tashi saboda wani mummunan mafarki da take a wannan lokacin. Ganin Innaji cikin wani mawuyacin hali bata san sanda ta zunduma ihu ba, ta ruƙunƙume ta. Bana so Innaji, bana so mafarkin da na yi tabbata. Da ƙyar Innaji ta ƙaƙalo wani murmushi tana miƙa mata takardar. Aishatu, ban san ya ta Allah za ta kasance ba, amma ko ma dai yaya ne, bayan raina ki nemi dangina, idan mahaifana suna raye ki ba su wannan takardar da waɗannan hoton, suna ganin sun san ke jini na ce. Aishatu, idan babanki ya dawo ki ce masa ya yafe ni, Allah ya yanke ganawar mu. Hawaye take yi sosai na tsananin azabar naƙuda. Aishatu kuma ta zama kamar mutum mutumi, ta rasa ma mai za ta yi abinka da ƙanƙantar shekaru. Sai jijjiga Innaji take yi ba bakin magana, har zuwa sanda ta ji Innaji ta saki kalmar shahada, jikinta gaba ɗaya ya saki, ji kake yi ɗif lamarin alhakamu ya tabbata. Ita kuma a nata tunanin barci Innaji ta yi, bata san mutuwa ba, bata san ya ake mutuwa ba. Gashi ana faɗa musu zafin fitar rai a yanda kuwa ake kwatantawa, tabbas wannan ba mutuwa bace ba, barci ne. Ta ayyana hakan a ranta, don haka hankalinta kwance ita ma ta kwanta a gefen Innaji. Barci ya kwashe ta, barcin da shine ya kai ta har ƙarfe 10 na safe. Tana farkawa ta tashi a razane tana kallon hasken ɗakin tare da tunanin me yasa Innaji bata tashe su sallar asuba ba. Dubanta ta kai inda Innaji take, da sauri ta zare ido ganin idonta a ƙaƙafe ya kalli sama. Ai bata san sanda ta hau jijjiga ta ba. Jin bata motsi yasa ta runguma waje a guje tana kiran jama'a, ku zo ku duba min innata ta yi barcin zomo, na tashe ta ta ƙi tashi. Maƙota suka shiga gidan, sai gani ta yi suna fitowa jiki a saliɓe ga kallon tausayi suna mata. Kalmar da ta ji ta faɗa ne, Allah ya ji ƙan